Dama mana, dama me zai kai kare wajen da ake kera takwafi? Ai inda zai samu kashi nan yake zuwa.
Kwarai kuwa, amma ina son ka fuskanci cewa haushin da kake a gurin nan yayi yawa, kaɗan sanyaya muryarka. Idan ba haka ba, ka san a gurin nan idan in na ga dama zan iya sa a ci naman kaɗanye, zan iya sawa a karka a gurin nan. Amma ba ni zan kashe ka ba. Wannan halin da wannan baƙin cikin shi zai sa ka mutu a kuma tsaye da ranka za ka mutu wallahi.
Kabiru, ya isa haka. Alhaji, bai kamata ku riƙa yin wannan sa'in ba, sai ka ce ƙananan yara.
Wa yake sa in sa? Ni? Guri na fa aka zo ana neman kana, na ce ba zan bayar ba. Shikenan ayi gaba, amma a tsaye ana mun wan wan wan.
To amma sarki, kana ganin da cin mutuncin da yake mun kawai kuma sai na shiru na ƙyale shi.
Kuma ina son shi, amma da alama na rasa Mada.
Kwantar da hankalinki. Amsar da yayinki zai zo da ita gidan nan shi zai baki damar auren Mada ko kuma akasin haka.
Umma, ina ya Jafar ɗin ya je?
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Assalamu alaikum. Yawa, sharar ake ta yin haka?
Wallahi shara nake ta yi. Bari in ɗauko maka ruwa.
To, na gode. Na gode ko? Yawwa, sannan ki dai.
Ya kasuwan dai?
Alhamdulillah.
To san da bari in tashin je in kawo maka abinci.
Abinci kuma?
Eh.
Ba tare muke ci ba shine kuma zaki ce zaki kama abinci na?
Ai mu mun riga mun ci namu.
To, haka kuma za ku mun?
A'a, ai kai yanzu ba wanda zai jira ka cin abinci.
To me yasa?
Saboda ka zama ɗan kasuwa.
To. Ai kasuwa ce dai, abin sai dai godiyar Allah kawai. Amma abubuwan yana da matuƙar wahala sosai wallahi. Saboda neman rumfa ma ba ƙaramin aiki ba ne. Da kuɗin naka ma ka samu rumfar ya zama tashin hankali. Sai da ƙyar in gaya miki na lallaɓa sarkin kasuwa ya samo min wani shago a gefen kasuwa shi ma. Abin sai dai kawai a ta addu'a Allah kawo kasuwar shi ne.
To, ai alhamdulillah tunda Allah ma dai ya sa an samu shagon. Yanzu dai bari an tashi in kawo maka abinci ka ci, na ga alaman kamar kana jin yunwa.
Dole dai sai na ci abincin nan ni kaɗai.
Sai ka ci abincin man, girki na ne fa.
To sai dai mu ci tare da ke baki isa ba.
In tashi in kawo maka.
To shikenan.
Da kanka haka ka zo?
Barka dai.
Barka dai.
Ai zuwa kai ran nan ka nuna mun sarauta ka, shi yasa ni ma na zo in ce maka barka dai sani.
To zo nan mana Alhaji.
Oh! Ran nan ka je har bakin shi gurina ka nuna sarautar ka ko shine na biyo baya ni ma na ce maka barka da rana.
Haba Alhaji, ya kake faɗar haka ne? Ka sau nawa kana kira na wajenka na kuma zo, ai ya fa ƙirga.
To ai kama take ake ɗaura uwa alƙali kama ta yi, shi yasa ni ma da na zo na ce maka barka da rana. Ran nan ka bi ni guri na ka nuna min iyakata. Shi yasa na zo in ji dalili. Sarkin kasuwa. Ran nan ka zo da yaro guri na ya yi marar rashin kunya a gabanka kuma baka tsawatar ba. Shi isa na biyo baya. Wannan abin da ya faru ya tabbatar da wani abu cewa na lura yanzu kana raba kafa. Shi ne nake so na san a jam'iyoyin nan guda biyu ko da suka faka a wacce kake, wacce kake zaɓa, wacce kake dangwalawa, wacce ce taka, tamu ko tasu?
Alhajin Allah kenan. Ai shi yaro baya ɗaukar yaro sai dai rungumannin mu faɗi. Kuma kada ka manta mu fa shugabanni ne a kasuwar nan. Saka kowa ya zo da matsalarsa dole ne mu saurare shi.
Na fuskance ka, na kuma gane ina ka nufa. To lokaci yayi da zan rintsa ido na yi abin da na ga dama.
Ai daidai ya haɗu.
Ba ni dai zai ja da ni ba? Ba yana buƙatar ya kasuwanci a nan gurin ba?
Ai bai isa ba.
To kowace ƙwarya tana da abokin burminta, kuma ƙwarya ta gari tana ragaya.
Isa ba ya haɗu. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba, guri-guri na ne, kuma ina da dama a wannan gurin. Kasuwanci dai wannan bawan da bai da mutunci, sai dai ga ana yi a nan, sai na sa jininsa ya hau, sai na sa ya manta sunansa a gurin nan.
Ka yi daidai ya haɗu.
In dai da ni zai ja, ba na haka, amma lokaci yayi da zan yi haka.
Haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne ka tsaya kana rigima da ɗan dako. Bai san waye kai ba ne a yanzu shi yasa.
To yanzu lokaci yayi da zai san da wa yake. Ku tuna sa masa idan ya manta, in kuma ni yake bukatan ci gaba tuna zan tuna masa. Ya kamata ku daina ɗaure irin waɗannan ƙananan 'yan iska gindi a kasuwan nan, sun zo sun raina kowa da mutane da mutuncinsu sun raina su.
Ka yi daidai ya haɗu. Ya isa ma ya haɗu. Wane mutum?
Idan yaro ya nemi ya shiga maka hanci ka fato shi, sarkin kasuwa a gaya masa ya tsaya matsayinsa. Kun kayan iska suna nema su raina mutane.
To Alhaji, kuma da kuke da kuɗin nan a hannu fa ba fa haƙuri muke yi da ku. Ba kuwa sai kai haƙuri da shi. Da wanda yake da shi da wanda bai da shi. Mu ma ba dan muna haƙuri da ku ba ya za mu yi shugabancin kasuwar.
To Malliti, ka ga dai yanda shago yake ko?
Eh, gaskiya guri yayi kyau sosai. Sai dai kawai dai shawarar zan baka, sai dai kawai ka nemi kasuwa a gurin Allah.
Sai dai abin da nake fuskanta kamar zai ɗan bani matsala wurin kamar ya ɗan yi gefe da kasuwa.
Wannan ba damuwa ba ne, kawai ka nemi kasuwa a gurin Allah.
To Ubangiji Allah ba mu sa'a.
Gaskiya ne.
Yauwa dama dalilin kiran naka a kasancewar duk kasuwan nan gaskiyar magana in dai wajen kaya kawo kaya ne babu mai amana sama da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shine na ce bari in kira ka don mu jarraba yanda za a yi a fara kasuwancin ko kuwa?
Eh, gaskiya ne, haka ne. Ka san ita harkar kasuwa ba ka san mutum ba sai ka yi harka da shi sannan za ka fahimci mutum wane ne shi.
A'a, to ai banda abinka, ai halin mutum shi yake sai da shi, halin mutum jari. Ai tunda har aka zo aka shaide ka haka to halin naka mai kyau ne insha Allah.
Yanzu ya kake so a yi?
To amma ya tsarin kasuwancin yake yanda ake da kai?
Eh, gaskiya ana ba mu kuɗi ne sai mu kawo kaya haka, a ba mu kuɗi mu kawo kaya mutum sai mu bashi ya karɓa haka.
Eh to haka ne. To kaya nake so dai kamar na 100,000 haka.
100,000?
Kuɗin yayi kaɗan ne ko kuwa?
Ko dai kai ne wanda kuka samu matsala da Alhaji Suraj?
Eh ni ne. Lafiya dai?
Kai.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Zafin rai ba su daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.